Hello? Salami ne?
A'a, ba Salami ba, Abdulsalam dai ko? Ya kai yau kika tuna ne? Okay. Kina so in zo ne? Akwai wani wata magana?
Daman na ji kwana biyu ne baka bullo ta gurin shagon mu ba. Shi ne nace in kira ka, lafiya ko?
Eh to, wani abu ne wallahi ya dan sha mun kai kwana biyu sake jin su. Amma kina da matsala ki ga malami ne?
Eh.
To shikenan, ba da ma zan zo.
To, bari in tafi kada Aunty Vicky ta gani. Na gode.
Ka ce kana son gani na. Menene?
Wallahi wata matsala nake da ita.
Wace matsala kenan?
Kuma bata ga muke da maka da ita ba.
Ta faɗa min. Ta ce wai ka zo mata da zancen kana so ka auri wata arniya.
Haka ne.
Amma yaya, me hujjanka ne yin haka?
Kin ga, ba dogon zance zamu yi da ke. Amma ni ina so in yi haka ne saboda alfanun da ke ciki. Yarinya na tana da ɗabi'u da halaye kyawawa. Amma kuma ba ta da addini. Ba kya tunanin idan ta hanya ta aka samu ta dawo ta farki madaidaiciya, wato addinin Islama, na yi jihadi ne haka? Taimako ne gare mu gaba ɗaya, taimako ne ga addinin ko kuwa yake? Wannan shine dalili.
Gaskiya kana tunanin Umma za ta amince da wannan auren yarinyar da kake so ka yi kuwa?
Abin da yasa na shigo da ke kenan. Ke ce kaɗai za ki iya mata magana, ki nuna mata cewa idan har ba a amince min da haka ba, komai na iya faruwa, zan iya shiga wani hali. Na tabbata ta. Ki taimaka.
Turƙa shi.
Wannan yaron ba? Okay, ba kya jin magana na, ba kya jin magana uncle ɗinki ko? Yanzu what I want you to do, just come and pack your belongings and leave. Just leave.
Auntie, I'm so sorry.
Sorry. Come and pack your things and go. I just don't want to stay with you. Just come and pack your things and go.
Auntie, I can't. I don't have anywhere to go to. I'm so sorry, please. I'm sorry.
I just don't want to stay with you. Just come and pack your things and go. Ah! See you. So you want to stay with me, but you're still seeing him.
Ka ji dai hukuncin da Umma ta yanke.
Allah ya kyauta. Allah ya tabbatar da alheri.
Ban san me ya faru da ni ba. Lokaci guda kawai sai na ji na rikici ina son yarinyar nan. A halin da ake cikin zuwa na ina cikin matsanancin tashin hankali akan santa.
Allah ya kyauta. Allah ya kawo mafita.
Amin. Amma kai ma me yake damun ka ne? Na kamar ka yau ka ɗan yi shiru.
Ka. Wallahi wato Abdul ka bari kawai. Zancen yarinyar nan ne yake damuna. Yake ɗaga min hankali wallahi.
Wai Rukayya?
Rukayya mana.
An gano inda take ne?
Ina? Wallahi na samu dai labari akwai wani wai abokinta Gali. Yana saurayinta wani wai yaro Gali yana ɗaukanta suna yawo gari gari suna yawon tazuba. Kuma abin da yake damuna da hankalina ya fita daga tunaninta. Tunanina duk abin da ta jawo iyakanta zai tsaya. To ta ci gaba da amfani da sunan gidanmu. Kuma sunan yana ɓaci, tana ɓata mana suna.
Yanzu yaushe halayenta da ɗabi'unta suka sauya suka zama haka?
Ai bari in gaya maka Abdulsalam, wallahi Rukayya halin da take ciki a yanzu ya wuce tunaninka. Wani abin baki ma ba zai faɗa ba.
To yanzu mama ta san halin da take ciki?
Ta sani. Yanzu can da nake gaya ma, mama tana gida a kwance. Hawan jininta ya tashi.
Hawan jininta ya tashi shine baka gayan ba.
Ka san abu mai daɗi ake faɗa. Bahaushe ya yi gaskiya. Kalmar da yake cewa ka haifi mutum ba ka haifi halinsa ba. Za a ce a gidanmu dai za a samu mai mummunar ta'ada irin Rukayya.
Allah shi ta.
Amin.
Ni fa dan Allah ya sauri a buga na ai sauri a tashi a tafi abin kai. San ko mutum ya san fa gani a kusa.
Wai shin ke Rukayyan tambaye ki? Wannan galin auren ki yayi? Ko kuma ya biya sadakin ki? Sai ki ta wani jin tsoronsa sai ka ce wani mijinki.
Ba wai tsoron sa nake ji ba, ba wai kuma wani abu ba ne yasa kin gane ina son shi. Kin ga ai ba za su abin da zai ɓata.
To wallahi in gaya miki, gara tun yanzu ki kama kanki. Don saboda kina yadda gali ya rena ki, auren naki ma ba zai yi ba. Nan fa bariki ce. Kowa yayi abin da yake so, yanzu ya kamata ki ci moriyan gangan ki.
Kin ga gaskiya ne aka nufa. Kin manta nan bariki ne? Kin zo ya zo? Daga ɗan bariki duk sai ki bi ki tsargu kina bunga. Ki duba fa ɗin nan gidan ba mai farin jinin ki. Ki yi amfani da daman ki, kar ki bari daman ya wuce ki. Amma kika ce za ki fita gani, wallahi wata rana abincin ci sai ya gagare ki a nan gidan.
Ki je gaya mata.
Don saboda wannan galin abun ma baƙin ciki wataran da zan gaya miki shine zaki gani akan idonki zai rabu da ke, ke baki tara komai ba, sannan kuma zai zagaya ya koma kan ƙawayenki. Kin gani ke ba can ba nan, gara ma tun wuri ki tunani don gali ba abun zama ba ne da shi. Shi ɗaya.
Kin yi shiru.
Ha? Waye ne wai? Lafiya, me ya faru?
Ashe ba ki da mutunci. Ni za ki ciwo amana? Ni za ki ciwo amana? Ruki? Ina kallon ki wani ya zo, wani ƙato ya zo ya aje ki a mota. Waye shi wannan?
Ni?
Ƙarya na miki kenan. Ƙarya na miki kenan.
Wallahi duk abin da
A ƙarya na miki kenan. Allah na miki ƙarya.
Wallahi. Da Allah da Allah.
Eh? Na sadaukar miki da rayuwata. Ba na kula kowa sai ke, za ki ci mu amana?
Wallahi.
Waye shi? Wannan katon waye? Waye shi? Waye wannan? Waye shi? Waye shi? Ki gaya min waye shi? Ba za ki gaya ba? Ki gaya min nace. Ki gaya min nace. Waye shi? Waye shi?
Kai Gali! Kai Gali Rosi! Kai ba na son iskanci, ka zo da wannan iskancin naka ko? Ka buɗe mana!
Ba za a buɗe ba. Abi, ki bar ni kar ka wannan yarinya. Ki bar ni cewa da haka.
Ya haƙuri zan gaya maka. Allah
Waye? Ki faɗa min waye. Wane ne? Ki faɗa min ko zan fasa miki baki yanzu. Waye to?
To wallahi tunda ka ki ka buɗe ni kan ba za ka tawo da tsohon hawan jini na ba. Tunda kai dan wulakanci ne mun saba dama. Ka kashe ta. In ka kashe ta a ɗauka wata. Ta reno wayo.
Abdul.
Na'am.
Bisa dogon nazari da na yi da kuma tattaunawa da muka yi da Ummu da kuma wasu kalamai na Alhaji da nake tunawa, na yadda ka auri yarinyar nan. Saboda aurenta yana ɗaya daga cikin burin da Alhaji yake da shi lokacin da yake da rai. Allah ya gafarta masa. Don haka zan shaida wa Baffan ku Bello cewar ga halin da ake ciki don ya shirya ya je nema maka aurenta. Amin, amin. Ke kuma ba ki haƙura za ki tsaya kina murmushi ba, na dawo gare ki. Don haka sati 4 kacal na baki. Ki fito da wanda kike so a cikin tarin samarinki sai a haɗa ku da yayanki.
Umma, sati 4 fa kika ce.
Ƙwarai kuwa, ai yanzu ba ni da buri illa in ga 'yan dagwai-dagwai da jarirai sun cika min gida.
Umma, ai Ban gama makaranta ba.
Ba tsayawa zaki jan aji ba. Ki riga kin san cewa Habib fa dama jira yake. Kuma idan kika tsaya yin sanya shi kawai zai tafi je auren sa, ba wanda mai zafi.
Habib fa kace, wani Habib?
Habib dai nawa abokina.
To. Ikon Allah, haka za a yi?
Ƙwarai.
To Allah ya tabbatar. To Allah ya tabbatar da alkhairi. Abu ya yi daɗi.
Yanzu kamata ya muje gidanku. In samu uncle ɗinki mishi bayani.
Ba zan iya komawa gidan can ba.
Saboda me zaki iya zuwa gidanku?
Idan na koma gidan can zai kashe ni. Saboda Aunty Vicky ta faɗa masa abin da ake ciki. A tabbata idan na shiga gidan nan sai ya cika burinsa a kaina.
Zai cika burin shi a kanki kamar ya kenan?
Tun da iyayena suka rasu. Shine sai na koma zama tare da kakata. Kakata kuma sai ta mutu shekaru 3 da suka wuce. Shine sai na dawo nan gidan kawuna ina zama da shi.
Kinga. Ci gaba da gaya mu, kar ki damu.
Tun da na dawo ina zama tare da shi. Sai yana ta nema ya lalata da ni.
Kawun naki? Kinga, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Haƙuri zaki, mu je gidan in samu mishi bayani. In ya so ma raba ki da gidan ne, a hankali a raba ki da gidan. So kin ga ni fa auren ki nake so yi.
Aure?
Warai, auren ki nake so in yi, amma in zaki musulunta. In zaki karɓi kalmar shahada.
Na amince zan musulunta.
Kin tabbata zaki musulunta? To ba damuwa, idan kika karɓi kalmar shahada. Shikenan. Kin ji?
Menene kalmar shahada?
To kalmar shahada ita ke bambanta musulmi da kuma wanda ba musulmi ba. Sannan ita take tabbatar da wanzuwar imani a jikin wanda ya ambace ta. Ki faɗa abin da zan faɗa yanzu. Ki ce ashhadu.
Ashhadu.
Allah ilaha illallah.
Allah ilaha illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muhammadar Rasulullah.
Anna Muhammadar Rasulullah.
Abin da kika ce shine na tabbatar da babu abin bauta na gaskiya sai Allah. Sannan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon sa ne. Wannan ya tabbatar da cewa yanzu kin musulunta. Abin da ya rage yanzu, za a yi miki wanka, sannan kuma za a fara karantar da ke, ki san yadda zaki riga yin sallah, ki cika kuma sauran sharuɗan addinin musulunci. Kin ji?
Na yarda.
Gali. Wai ya maganar mu ne, ni fa gaskiya fa zaman gidan nan ya ishe ni.
Wannan abin ki duk gidajen karuwai babu mai rufin asiri. Kuma babu wanda zai san muna nan har abada. Ki kwantar da hankali, ci gaba da zama su.
To amma me amfanin wannan zaman? Ba shi da wani amfani, ba gwara mu je mu yi aure ba?
Waye ki?
Eh, amma ina ga mistake aka yi. Ina ga wajen Zubaida ya zo, amma ba nan ya zo ba.
Gashi na gaya miki a nan ake buga.
A'a. Ko dai mistake dai aka yi ne.
Wani mistake?
Haba Gali.
Kai fa ka san duk duniya kai kaɗai nake so, babu wanda nake so in ba kai ba. Kai fa ka fito ni fa daga gidanmu.
Amma abun mamaki da aka yi ma har wani san da ke kenan akwai mutane da suke zuwa wurin ki kenan bayan ki.
Amma dai ka san nan gidan mata ne ko? Kuma kowa zai iya zuwa ya buga ɗakin da ya ga dama.
Amma kar ba na so kar in same ki da abin da ke tsaya.
Insha Allah ma ba za ka same ni shi.
Good evening. You are just returning from your harlotry. Look at you. No, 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 no. No, sorry. It's your life. It's your life.
Uncle, someone is here to meet you.
You said what?
Someone is here to meet you, sir.
Someone is here to meet me. Let him in. Go and bring the person. Tell him to come. Aha, I said it.
Hello, good day.
Good day, young man.
Yeah.
Yes. Is that not the man? See, Madam Vicky told me everything. You're welcome.
Thank you. Well, I'm actually here because I want to marry you. Yeah.
You want to marry Godia?
Yeah. In fact, there's a good news I'd like to tell you. You might be pleased to hear it. She converted to Islam today. She's now a Muslim.
Godia, you have converted to Islam. You are now a Muslim. See, I don't have any problem with that. I don't. Godia is an adult. She's entitled to live her life. She has the liberty to be what she wants to become. So I don't have a problem. But that's a condition. You will pay me every kobo I have spent on her, to the last kobo. If you are ready and okay by that, then we can talk marriage. That is my condition.
Fine, I don't have a problem with that.
Okay. Okay. You see, it's customary. Godia's father is late. I am the father she has around here.
I know.
Oh, good. So I have to sit in and step in in the position of a father. And that is why I'm asking that you will have to make available 500,000 naira.
And what duration of time are you giving me to provide that money?
Young man, the duration of time is 1 week. You have 1 week to come up with. You want to marry her, right? I have no problem. 1 week.
1 week?
Yes.
Well, to be candid, I'll be back tomorrow and I'll settle that. That is not a problem.
Till you come.
I have to take my leave.
Yes, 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 yes.
Godia, take care of yourself.
Godia? You love him, right? It's okay. He's coming with the money. Go in. Go and have some rest. Huh?
Alhaji, Alhaji. A'a, sannun ka da zuwa, sannun ka da zuwa. Babban Alhaji, ai sai babban harka. Shigo in share maka. Shigo in sa ka manta da gidan.
Ke ki shiga hankalinki. Wallahi na faɗi wa muni na tashi rashin mutunci.
Me haka?
Kai, suwaye?
Suwaye?
Kuma dan an zo lalle ne ake haba da Allah hankali a
Kai dakata. Ku wuce ku je ina. Sai me?
Ya masa mana kan wasa.
In kan wasa ce ba sai yaya. Kai daga ganin mace a nan gidan kawai sai ka zo ka buɗe baki ka ce kanwa ka yi ƙwarai da gaske.
Ke kin san su?
Ni ban san su ba.
Kut.
Masu sata mutane ne na gaya maka.
Kai bata ma san ku ba, za ku zo ku yi mana tashin hankali a nan?
So suke su sace da kin san sun saba sata mutane.
Wallahi ƙarya.
To ƙarya kuke yi dan mutum gaya mu.
Kula su kira yaran kai baki san mu ba.
Tun ba ta san ba.
Kai kuna ina? Ku dawo ku zo ku yi musu rikici.
Sun zo gidan nan kuma na gaya musu gaskiya ni ban san su ba, saboda ina tsoron kada in ce na san su su ce za su tafi ni, kuma kin ga idan suka tafi ni raba ni da Gali za su.
To su tafi da ke mana. Ke ba kya son ki koma gidanku ne? Me kike yi a nan? Me kike yi? Ke ni fada ina da iyaye a duniya a raye ko? Wallahi Ruki ba za ki zo ki tarar da ni a wannan gidan ba. Wallahi. Don gaba ɗaya ba daɗi rayuwar nan da muke yi nake ji.
To ya ke so in yi? Babu yadda zan yi, ina son Gali, ba zan iya rayuwa babu shi ba, kuma da zaran sun zo raba ni da shi za su yi. Ya kike so in ina son shi.
Kina son shi, ba za ki iya rabuwa da shi ba. Ruki da gatanki, da iyayenki, da ƴan uwanki. Ki ce ba za ki iya rayuwa sai shi ba? Me yake miki? Na ga ba abin da yake tsina na miki in ban da ƙaryan banza ma da yake miki. Me yake miki? Kuɗi yake baki ko wani abu? Ki ce ba ki rayuwa ba shi ba. In ki rabu da shi ba za ki samu mai miki ba. Allah zai iya miki canji. Ki samu wanda yake miki abin da ya fi shi. Ki samu miji na gari ki auren ki bai fi miki wannan rayuwar ba. Ni dai shawarar da zan baki dan Allah Ruki, idan iyayenki sun sake dawowa ko ƴan uwanki sun sake dawowa su tafi da ke, dan Allah ki tafi gida. Kin ji? Ni da ina da inda zan tafi wallahi da na bar gidan nan. Ba inda zan je ne, dole a nan zan yi rayuwata. Dan Allah ki rufa kanki asiri, kin ji, ki tafi gida.
Ka ɗauko ni kana ta ba ce da ni komai ba.
Kin san ni da ke akwai kuma komai abin da ke so ga miki shi. Allah so nake ki sa ido a kai. To wallahi rayuwa ta tana kan zama na lafiya shine zaman wannan yarinyar lafiya. Idan wannan yarinya ta zauna lafiya, na zauna lafiya. Dan Allah so nake ki sa ido a kanta, ba na son duk wani ɗa namiji ya kusance ta. Haka zalika ƙawayenta mata ma ban yarda da su ba, domin su ne za su iya janta har su kai ta gurin wani. Ina fata kin fahimce ni.
Kai ka san cewa bariki ba aikin banza. Garin ka zo na zo, yaushe zan zauna ina aikin banza abin da ba aiki dan Allah? In kana so ka ga aiki da cikawa, to in gani a ƙasa.
Habi, amma banda abinki tun da ke ga na zo miki da wannan magana ake ma bisa akwai bayani. Kin san ai ba zai yi a ce, ai ba zai yi a ce wai ko ba ni da ke ai kar ta san kar Tun da na faɗi wannan, ai dole ne wani abu. Wannan da yake duka.
Inda irin wa'annan kalolin suna fitowa. Ko kai ma ka san ai wannan aikin ƙaramin aiki ne.
Ai ban ma daina baki. In dai za ki saka ido akan wannan yarinya.
Gali, gali, gali. Gali, gali, gali kuɗi.
Eh, Gali Rossi is my name.
Gali, gali, gali Rossi.
Eh, is my name.
Yau mu ita irin wannan kalolin suna fitowa, ai mu aiki ta abin da kace. Kin shi zami.
Bari ganta.
Gali Rossi.
Yes.
An sai dan ma. In wa'annan kuɗaɗe suna fitowa ni kam. Ai.
Har zan wuce.
Ai abin da ya fi wannan sai in yi su. Ba matsala ai. Ha ba.
Hello, good afternoon. Good afternoon. Please, I'm asking of Mr. Sunday.
Mr. Sunday?
Yes. Is there a problem?
Mr. Sunday. He was a very good man. Everybody in this compound knows him.
Why are you talking like that? What happened? Is there a problem?
What a tragedy.
Please, can someone tell me what is happening? What happened?
Ah!
Okay, where's Godia? Where's Godia? Can you call Godia for me, please?
What a tragedy. What a tragedy!
Tragedy? What do you mean by tragedy? Please tell me something. Can you talk to me?
Last night. Last night, I just don't want to remember last night at all.
What happened last night?
Oga, tell me now.
Sunday killed Godia and committed suicide. In cold blood, he killed Godia and committed suicide.